Shin ya halatta musulmi da wanda ba musulmi su haɗa gwiwa su riƙa wani kasuwanci, su riƙa wani saye da sayarwa, abin ciniki ko wani abu irin wannan, wato haɗaka? To yawancin malamai abin da suke cewa, idan ya kasance shi musulmin shi zai sarrafa dukiyar, wato dukiyar a hannunsa za ta kasance, shi zai gudanar da wannan dukiyar a hannunsa, ko kuma ma ba shi zai gudanar ba, amma kuma yana sa ido akan duk abin da za a saya ko za a sayar a wannan haɗakar, ko da ko dukiyar ba a hannunsa take ba. To wannan abin nan malamai da yawa sun ce ya halatta. Wannan shine maganar Imam Malik, kuma riwaya ce daga Imam Ahmad, cewa idan ya zanto musulmi da zai haɗa gwiwa da wanda ba musulmi su yi wata harka ta kuɗi, shi musulmin shi za a bar wa kuɗin ya riƙa gudanar da kasuwancin ko riƙa gudanar da harkar, to wanda ya halatta, tunda shi yake riƙe da kuɗin, shi ya san abin da ya dace a yi da su. Ko kuma ba shi yake gudanar da kuɗin ba, tana hannun wanda ba musulmin ba, amma kuma a gaban idansa ake komai, yana sa ido, yana supervision. To a nan ma ya halatta, ko da kuwa ba haka ba ne. Yanayi na biyu shine lokacin da zai zanto kafirin shi zai riƙe dukiyar kuma shi zai riƙe sarrafa ta, kuma ya zanto musulmi shi ko da yake tare da shi, shi kuma baya sa ido akan wannan dukiyar da ake gudanarwa. To wannan baya halatta, saboda haramun za ta iya shiga cikin wannan harkar, saboda shi kafiri ne, ba ruwansa da maganar riba, ba ruwansa da maganar rashawa, ba ruwansa da maganar garari. Duk waɗannan abubuwan da shi musulmi zai ce haramun ne, shi ba ruwansa. Shi a gurinsa kawai abin da ya rasa shine haram, amma inda zai samu kawai halal ne. To irin wannan harkar, irin wannan haɗakar ba ta halatta. Wato ba ta halatta idan ya zanto kai musulmin za ka ƙyale wanda ba musulmin ba, shi zai riƙa gudanar da kuɗin kuma ba za ka sa ido ba. Wannan ba halatta a irin wannan haɗakar ko a buɗe irin wannan harƙallar ko kasuwancin. Shi yasa za mu ga magabata da suka hana haɗaka ta kasuwanci ko wata harka tsakanin musulmi wanda ba musulmi ba, waɗanda suka hana cikin magabata suna faɗar wannan dalilin ne, cewa tana iya yi wa yayi harkar da ba ta halal da kuɗin ba, tana iya sayi giya, tana iya so yayi harkar aladai, tana iya ba da bashi da ruwa, duk zai iya yi. To sai suke cewa baya halatta. Kamar Ibnu Abbas da Ibnu Sirin da Ad-Dhahhak, Ibnu Muzahim da Al-Hasan Al-Basri, Abu Hamza, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, ya tambayi Abdullahi dan Abbas yake cewa akwai wani mutumin da yake kawo kayayyaki daga waje, yana kawo dabbobi, amma yana haɗaka da wanda yake da wani Bayahudi ko wani Banasari, suna haɗa gwiwa. Shine sai Ibn Abbas ya ce la yusharik yahudiyan wala nasraniyan wala majusiyan, kada ya kuskura ya haɗa gwiwa da Bayahudi ko Banasare ko ba majusi. Sai Abu Jamra sai tambaye shi ya ce saboda me? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi li'annahum yarbuna war-riba la tahil, saboda suna cin riba, riba kuma haramun ne. Wato kaga a nan yayin da ya zanto dukiyar a hannunsa take ba a hannun musulmin ba, ko kuma tana hannunsu, musulmin baya sa ido akan yaya suke gudanar da kasuwancin. To a nan ne suka ce haramun ne, saboda wannan ribar da za su iya sawa a ciki ko wata mu'amala ta haram da za su iya gudanarwa da wannan dukiya. Amma in ya zanto musulmin ne zai juya kuɗin, to wannan babu komai, kamar yadda Ibn Sirin yake cewa la tu'ti dhimmiya malan mudarabatan wa khudh minhu malan mudarabatan fa idha mararta bi ashabi sadaqa fa'alimhum annahu malu dhimmi. Ci kada ka ba ɗauki dukiyarka ka ba ma wanda ba musulmi ba, wato zimmi, kafirin amana da ake tare da shi, kakka ɗau dukiyarka ka bashi ka ce ya juya kuna raba ribar, shine mudaraba, kai da kuɗi shi kuma da kasuwanci, kar ku yi haka. Yace amma kai kana iya karɓar dukiyarsa ka juya masa, Kakka bashi kai ka kauda kai ka ce ya juya, domin kai ka bar masa dukiyar zai iya juya ta inda bai dace ba. Amma kai kana iya karɓar dukiyar ka juya, domin kai akwai dokokin da za ka kiyaye. Sai ce to idan kuma ka zo wucewa a gurin waɗanda suke karɓar zakka da dukiyar, kada a tare ka a ce za a karɓi zakkar, ka gaya masu cewa dukiyar ba ta musulmi ba ce. Saboda dukiyar da ka karɓa ba ta musulmi, kai mai aiki ne a cikin dukiyar amma ba taka ba ce. To ka gaya masu dan kar su ga kai kake juya dukiyar su zo su ce ka ba da zakka. Zakka ba a karɓar ta a dukiyar wanda ba musulmi ba. Don haka dai a taƙaice kaga alaƙa ta kasuwanci ta halatta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, amma tare da yin kaffa kaffa, kada a sakan masa komai ya zanto zai iya yin abin da ba daidai ba da wannan dukiyar, zai iya yin haram, zai iya wato sa ta a haramun wanda abin zai shafi shi musulmi karan kansa.